Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Jama'a, cece ku ce ta ƙare. Sheikh Munir Adam Koza ya fito ya warware zare da abawa, inda ya bayyana gaskiya game da yaƙin da ake tsakanin Isra'il da Palestine, musamman a yayin da aka wasu malamai daban-daban suka fito suka dinga bayyana ra'ayinsu, inda ta kai ga an yi musayar yawu tsakanin ɓangaren su Dr. Idris Dutsen Tanshi da su Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo a game da wannan yaƙi, inda Dr. Idris Dutsen Tanshi da shi da mukarrabansa suka fito suka nuna cewa hatta su kansa Palestine dukkaninsu azzalumai ne da sauran maganganu da yi, inda su Shek Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo suka nuna ba haka ba ne da sauransu. Insha Allah a yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za ku ji yacce a Sheikh Munir Amar Adam Koza ya warware zare da abawa, ya nuna wanda yake da gaskiya a tsakanin wannan malamai a game da wannan yaƙi na Isra'il da Palestine da sauran maganganu da a Sheikh Munir Adam Koza ya yi a huɗubar sallar Juma'a da ya gabatar. A yi sauraro da kallo lafiya.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka muna ƙara godewa Allah tabaraka wa ta'ala da ya ba mu iko na sake haɗuwa a wannan rana mai albarka wanda muka haɗu domin sauke farillar da Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗora mana. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya amshi ibadunmu, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya gyara kurakuranmu, Allah ya gafarta zunubanmu, Allah ya biya bukatunmu zahiri da baɗini, albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda aka saba a kowane sati muna talhisin abinda hudubar satin za ta kunsa, ko in ce ta kunsa. A yau hudubar mu za ta taɓo wani janibi wanda ya shafi dukkan al'ummar musulmi, kuma da fahimtoci daban-daban da mutane suke yi wa wannan matsalar. Ina so zan ɗan haska mana wani abu kaɗan akan matsalar da ta shafi Palestine da gyara fahimtar waɗansu mutane da yadda suke kallon wannan matsala ɗin, da kuma shawarwari na me ya kamata ni da kai da ba ma Palestine mu iya yi a inda muke dangane da ba da gudunmuwar mu a cikin wannan matsalar. Matsalar Palestine, abu na farko da zan fara tuna mana shine akwai waɗanda suke kallon matsala ce wadda ta shafi rigima akan waɗansu ba'arin musulmi da aka ƙwace ma ƙasarsu ta rayuwa. Aka zo aka yi ihtilalin mazauninsu aka ƙwace. Ƙarshe yanzu su da gidajensu an kore su, an mai da su baƙi, an mai da su ‘yan gudun hijira, baƙo shi kuma ya zo ya maye gida. Akwai masu kallon matsalar ta wannan ɓarayin kaɗai. Su ma sun raba kashi biyu. Kashi na farko suna kallon a to tun da rigima ce kawai ta gwagwarmayan neman ‘yancin ƙasa, menene damuwa ta na ni da kai akan wannan matsalar, bai shafe mu ba. Sun yi kuskure. Akwai masu ganin cewa a'a, gaskiya matsala ce ta rigiman ƙasa, gwagwarmaya ce ta ƙwatar ‘yanci, amma tun da musulmi ne ‘yan uwanmu ya shafe ni ni da kai. To su wannan sun kai rabin fahimta, amma ba su yi da zuwa fahimtar daidai ba. Ya kamata a haƙiƙa mu kalli mas'alar Palestine akan mas'ala ce da ta shafe su, ta shafe ni, ta shafe ka. Me yasa Yahudun Bani Isra'il suka zaɓi ba duk duniya ba garin da za su je su yi ihtilali su ƙwace sai wannan garin na Baitul Maqdis, sai garin Palestine? Tambayi kanka mana, wai shin Palestine ɗin nan ya fi kowane yankin duniya daɗin zama ne? Ya fi kowane yankin duniya arziki ne?
Ya fi kowane yankin duniya abin da ake nema? Ba haka ba ne. Mas'ala ce ta wannan masallacin na Ƙudus. Da jin da suke yi na cewa tunda ana danganta wannan masallacin na Ƙudus da Annabi Ibrahim alaihi salam, Annabi Ibrahim mahaifin Annabi Ishaq, Annabi Ishaq mahaifin Annabi Yaqub, Annabi Yaqub shine kakan Yahudun Bani Isra'il, dan shine ma Isra'ilu din, shine Isra'ilu din. Dan haka Bani Isra'il ana nufin ƴaƴan Annabi Yaqub, suna ganin asalin wannan wurin nasu ne. Al'ummar musulmi suka zo suka ƙwace, don haka sun dawo su sake ƙwace masallacin Ƙudus. To, idan muka kalli wannan matsalar daga wannan manzurin, kiyaye masallacin Ƙudus aikin mutanen Falasɗin ne kawai? Ni da kai ya shafe mu, saboda sha'ira ne na sha'air na addinin musulunci. Masallacin Ƙudus yana daga masallatan al'ummar musulmi guda uku waɗanda su ne mafiya alhurma a addinin musulunci. Aya ɗaya ta Alƙur'ani ta haɗo su. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa. Wannan ayar ta haɗe mana dukkan masallatan nan guda uku. Ta ambaci masallacin Makka shine Ka'aba, ta ambaci masallacin Qudus shine wannan masallacin da ake magana, ta kuma ambaci masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ɓoye. Bace tasrihi da shi, amma duk mai karatu zai shaƙi ƙamshin ambatan masallacin manzon Allah a ciki. Domin Alƙur'ani ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami, daga masallacin harami na Makka, sai ce ilal masjidil aqsa, zuwa ga wani masallaci mafi nisa. To ka tambayi kanka, me yasa ya ce al masjidil aqsa, masallaci mafi nisa? Shin masallacin Qudus ya fi kowane masallaci nisa a duniya? Ba haka ba ne. A cikin masallatai guda uku masu daraja, an fara tafiyar daga Makka an ƙare ta a Qudus. To a tsakiya kafin a je Qudus akwai wani masallaci shine al-Masjidul Qasi, saboda sai an wuce masallacin manzon Allah na Madina sannan a je Qudus. Shine Qur'ani sai ya ketar sai ce ilal Masjidil Aqsa, dan ka san akwai al-Masjidul Qasi, masallaci na kusa, to na nesa din mafi nisan shi aka je, ba wannan na kusa din ba. Wannan masallacin na Qudus yana ɗaya daga cikin masallatan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajida, al-masjidil haram wal masjidil aqsa wa masjidi hadha. Yace bai halatta ba ga wani mutum ya zo yayi passport, yayi visa, yayi ticket, ya ɗau guziri kawai dan ya je ya ziyarci wani masallaci dan alhurmar wannan masallacin, kwaɗayin ya je ya yi sallah a wannan masallacin. Duk duniya ba masallacin da ake wa haka sai kwara guda uku. In ban da shi, duk wani masallaci da zaka ce akwai na huɗu, sai mu ce irin na unguwarku ne. Sallah a can daidai yake da sallah a unguwarku, da haka ba sai kai ticket ba. Amma sallah a wannan ukun, dan sallah a masallatan na uku kawai zaka iya yin ticket, kai biza, ka ɗau guziri ka tafi. Masallacin harami, masallacin Madina, masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da masallacin Qudus. Wannan masallacin dole ne mu ɗauka cewa masallaci ne namu na dukkan al'ummar musulmi. Abinda duk ya sanya Palestine suke shan bakar wahala saboda su ne makota wannan masallacin. Da a ce mu ne makotan masallacin, da mu ne Yahudin Bani Isra'ila suke ba wahala, ba Palestinawa ba. Da aka ka san menene rigiman Palestine da Yahudin Bani Isra'ila, wannan masallacin. Za mu zira ido ni da kai mu ce ai abin da ya shafi wannan matsalar kawai ya shafi yan Palestine ne kawai? Bai shafe su kawai ba, ya shafe ni da ni da kai. Wannan masallacin yana a wani yanki na shine al'ardul muqaddasa, al'ardul muqaddasa, ƙasa mafi tsarki, wato yankin Sham. Albarkar wannan masallacin yana wannan ariyar, manzo Allah ya sa ta a layin addu'a. Kai har ƙarshe yana yi wa sahabbai wasici da su je su zauna a wannan garin, kamar yadda hadisin Wasilatu ibn al-Asqai yayi riwaya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da Mu'adh ibn Jabal da Abu Sa'id al-Khudri, ina zato su biyu, Su biyu da cikin sahabbai suka tambayi manzon Allah, suka ce ya Rasulallah, kai mana wasici da garin da ya fi dacewa mu je mu zauna bayan Madina. Annabi ce ku tafi Kudus. Suka ce to bayan nan fa? Sai ce ku tafi Kudus. Sai ce kai wanda ba zai iya zuwa Kudus ba zai iya tafiya ya je Yaman ya zauna, ya samu ɗan inda zai zauna ya kiwon dabbobin shi da ƴar mashayar shi ta ruwa. Ita Kudus ɗin nan ko ku je ku kula da ita ko ba ku je ku kula da ita ba, Allah ya zame mun kafili a Kudus, Allah ya zame mun kafili a Sham, Allah ya tsare mun Sham, zai ci gaba da bata kariya in duk duniya ba wanda ya bata kariya. Haka manzo Allah ya faɗa. Wannan bai ishe mu ishara da halin da ake ciki ba. Kuma ya kake kallo mutanen da ba su da makamin nukiliya, mafi girman abin da suke dogaro da shi shine wannan ramin da suke yi na ƙarƙashin ƙasa, shine babban garkuwarsu, sai 'yan rokokin da suke samu suna harbawa. Amma yau duniya ce fa ta haɗa akan wannan Falasɗin ɗin, har yau an kasa ganin bayansu. Kadiba ka ga ruwan wutar da ake yi ba dare ba rana. Kuma yau America bata ɓoye ba, ta fito ta ce abin da Isra'ila take yi daidai ne, haka ma ya dace ta yi. Ingila sun faɗa, Germany sun faɗa, manyan ƙasashen duniya wato sun nuna ƙarara ba ɓoye-ɓoye suna tare da Isra'il akan zaluncin da take na kashe yara ƙanana da mata da mutanen da basu ji basu gani ba, farar hula. Abinda ɗazu-ɗazun nan Russia ta yi wani abu makamancin wannan bai kai 10% na abin da Isra'ila take yi ba akan Ukraine. Duniya suka haɗu suka ce an tabkata asa, an yi laifukan yaƙi, an kashe bari'ai, amma yau da ke musulmi ake kashewa sun ce daidai Isra'ila ta yi. Alal aƙalli ƙasashen nan su aje maganan addini su kalli haƙƙin ɗan adam. Irin ran nan da ake kashewa a Palestine aka yi shiru, irin shi ne jiya da shekaran jiya aka kashe a Ukraine, duniya ta tashi ta ki zama, aka ce sai an fasa wannan. To amma me za mu iya yi ni da kai? Haka za mu zauna mu yi ta jaje? Abin takaici, a daidai lokacin da aka ce ƙasashen Turawa sun goyi bayan Isra'ila sarahatan ba talwihi ba, ƙasashenmu na musulmi ko aka waɗanda suka yi rawar gani, su ne waɗanda za su ce a zo a zauna a teburin shawarwari a tsagaita wuta, a tsagaita wuta. Rayukan da aka kashe, asarar dukiyoyin da aka yi, ina labarinsu? Babu. A tsagaita wuta shi kadai za su iya yi. Yau ni da kai an zo an wawantar da hankalinmu akan wani abu na siyasar addini. Ƙasashe ko wani yanki na musulmi da suka yarda za su miƙa yadul auni, su miƙa hannunsu na taimako da gudunmuwa wa ƙasar Palestine, su ne ƙasashen da tintini an daɗe da raunata tunanin imaninsu a zuciyarmu, shine kamar Iran, kamar Hezbollah. Har yaushe za mu tsaya da rikicin sunna da shi'a yayi tasiri a daidai lokacin da masu kashe musulmi ɗin nan ba suna kashe su don suna sunna ko shi'a bane, suna kashe su don suna jiwar da masallacin nan mai alhurma a idan al'ummar musulmi. Ai yau ina zato ko arne ko Rasha, ƙasar da suka ce ba Allah, ko su suka ce za mu ba da gudunmuwa wa Palestine, ya kamata al'ummar musulmi ce musu mun gode. Amma an zo an gigita hankalinmu, ai shi'a ne ke taimakon Palestine, don haka mu ba ruwanmu. Kamar yadda wani a ƙasar nan da sunan malanta ya fito ya faɗa, ya ce da Isra'il da Palestine duk azzalumai ne, saboda su ma Palestine shi'a ke taimakon su, wal iyazu billah. Ƙasashen Larabawa sun yi kwance, ƙabilanci ma bai motsa ba. Ƙasashen musulmi sun yi kwance, tunanin addini ma bai motsa ba. Subhanallah. Ko suna so su faɗi su aikata abin da wani balarabe mutumin Iraq ya taɓa faɗa, ya yi kira akan Larabawa lokacin da Iraki ta shiga wani yanayi mai wahala. Sai ya yi wani shagube, ya yi wata waƙa, baitoci masu daɗi ƙwarai, wanda kukan kurciya ne. Matsala'insu yana cewa, ya ƙaumi la ta takallamu innal kalama muharram. Wai ya ku dangi na Larabawa, ya ku dangi na musulmi, wannan abin da yake faruwa kar wanda ya kuskure ya magana.
Ku ƙyale kafiran nan su kashe musulmi yadda suke so, domin yanzu ba lokacin magana ba ne, amma haramta magana. Yace namu wala tastayqizu ma faza illa nuwamu. Shawarar da zan baku, kowa ya je samu gadon shi kawai ya kwanta ya ta bacci, dan yanzu wannan zamanin duk wanda kaga ya samu wani babban rabo to ya fi kowa iya bacci. To sai ta faɗin irin wannan habaicin, wato yana nufin an yi shiru. Shin an haramta magana ne? An kwanta ana bacci a lokacin da ake kashe musulmi, shin akwai wani riba da ake samu in an yi bacci ne? Yake cewa ko da an zo an mare ku to ku yi murmushi kawai. Idan an zo an kama ƙasar ku ta musulunci an ƙwace, ku ce mun gode, mun gode. Waɗanda suka ƙwace ɗin ku yi musu godiya. Shin wannan abun shi ake so yayi ta ɗabbaƙuwa yana maimaituwa akan ƙasashen musulmi? To lokaci yayi da ya kamata al'ummar musulmi kowannenmu ya tashi ya diba ya ga wace gudunmuwa zai iya bayarwa akan wannan halin da ƴan uwanmu Falastin suke ciki. Ba kawai za mu tsaya mu ce mun yi Allah wadai ba, ba kawai za mu tsaya mu ce mun yi ko a tsagaita wuta ba. Muna da hanyoyin da za mu iya taimakawa. Na san da yawa masu saurare suna ta tunanin menene gudunmuwar da za mu iya yi. Suna da yawa. Amma na farko, a fara yi wa al'ummar musulmi bayanin matsayin Baitul Maqdis a idan al'ummar musulmi, a matsayin shi a musulunci tukunna, matsayin da yake da shi a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka san wannan matsayin, sai kuma a faɗi cewa wannan rigiman da ake yi tana da alaka da wannan masallacin. Idan wannan ya shiga zukatan al'ummar musulmi, to an fara yi musu allurar su san cewa ashe wannan damuwar ta shafe mu ne mu duka. Kamar yadda na faɗa a ɗazu, da a ce mu ne maƙotan masallacin Ƙudus, yanzu da mu ne ake kashewa. Ƙudus ɗin nan wallahi da Abuja ne masallacin yake, yanzu wannan rikicin da Abuja ne ake yi ba can ba. In mun san wannan kuma mun sanar da ƴan uwanmu musulmi su fahimci matsalar a haka, to za a ƙara mata faɗi. Abu na biyu, mu tsaya mu taimaki wannan ƙasar da dukkan nau'o'in taimako, madda ne ko ma'ana. Gudunmuwar kuɗi za ka ɗauka ka aika, saboda abin da za su ci, abin da za su ci yana gagara. Ka ji wani tashin hankali banda kwanakin nan ɗan kaɗan. Suna da boda da ƙasar Masar, Palestine suna da boda da ƙasar Masar, ƙasar musulmi, ƙasar Larabawa ‘yan uwansu. Amma saboda tsoron Yahudin Bani Isra'il, Masar ta rufe bodanta. Ba Falastine in zai mutu ya mutu a nan, ba zai shigo ƙasar Masar ba. Ba za a ɗau abinci a kai musu ba, ba za a ɗau ruwan sha, an yanke musu wuta, an yanke musu ruwa, ba abinci, ba magani, ana kashe mutane. Ƙarshe da aka ɗan fara samun tallafi, asibitoci Isra'il suke zuwa suna jefa bama-bamai a asibiti ga majiyyata. Haka bai yi ba, an ɗauko majiyyata daga Palestine, daga Gaza, za a shigo da su Masar a yi musu magani. Isra'il ta kalli convoy ɗin motocin ɗaukar marasa lafiya ta ƙara jefa gurneti. Har yaushe za mu tsaya? Mutanenmu, ‘yan uwanmu Falastinawa suna buƙatar gudunmuwarmu na ruwan da za su sha, suna buƙatar gudunmuwarmu na abincin da za su ci. Jiya ne ko shekarun jiya na ga wata bidiyo, suna layi a gidajen biredi. Wata mace ta ce nakan yi awa 4 zuwa 8 don in samu biredi, ni da iyalina. Ta ce idan layi ya zo kaina akan bani biredi guda ɗaya ne. Ta ce da ni da ‘ya'yana biredi guda ɗaya me zai mana bayan mun bi layin awa 4 zuwa awa 8? Wannan shine rayuwar da suke yi. A rahotanni na ƙarya, zan iya cewa na ƙarya, na propaganda, ana ce an kashe mutum dubu sha wani abu zuwa yanzu. Amma baka sani kusan 80 to 90% na waɗanda aka kashe bari'ai ne, masu neman mafuka ne, yara, mata, waɗanda ba sa riƙe da makamai, su ake kashewa. Don haka dole mu ne ko da taro sisin da za mu aika a saya musu abinci, a sama musu ruwan da za su sha, a taimake su da dukkan nau'o'in taimako. Abu na uku, Ya zamana akwai wata farfaganda, shine dukkanin kafafen yaɗa labarai na ƙasashen Turai ba sa faɗin gaskiyar abin da yake faruwa a Gaza. Suna yin abu guda biyu. Yau da a ce Falasɗinawa za su samu nasara su kai hari, su samu nasara ko mun kaɗanninta, tunda suna samu har yanzu, suna ɗan jefa rokokinsu, suna yi wa Isra'il ɓanna jefi-jefi, amma ba za ka gani a BBC ba, ba za ka gani a Voice of America ba, ba za ka gani a DW ba. Saboda me? Saboda gidajen kafan yaɗa labarai ne masu propaganda da goyon bayan waɗannan, har abada ba za su taɓa faɗin nasarar da aka ci akan waɗannan mutanen nasu ba. Shi kuma har gobe kuna faɗa da mutum kullum ana cewa shi yake nasara, shi yake nasara, wannan zai karya gwiwarka. Amma alal aƙalli kai ma a faɗi gwargwadon naka nasarar. Don haka al'ummar musulmi ya kamata duk damammakin da muke da su na social media da kafafen yaɗa labaranmu, mu ma mu riƙa yaɗa nasarorin da 'yan uwanmu musulmi suke samu, don ya zame mana ɗan abin da zai sanya mu ɗan yi farin ciki, sannan su kuma waɗannan mujahidun su samu ƙarfin gwiwa. Abu na huɗu, a matsayina na musulmi, matsayinka na musulmi mai jin ciwon abin da ake yi, ya zama dukkan wani abu da in dai Isra'ila take intajin shi, to mu yi haƙuri da musu ciniki, mu yi haƙuri da sayan komai nasu, mu ƙyale su. Alal aƙalli ko ba mu karya su ba dai, ba mu ba da ribar taro sisi gare su don su ƙara ƙarfin da mun san gwargwadon ƙarfinsu gwargwadon zaluncin da za su yi al'ummar musulmi. Ko ba mu karya su ba, to dai ba mu ba da hannun mu cikin taimako ba, don Qur'ani ya ce mana ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Mutumin duk da ya taimaki Isra'ila da taro, wallahi yayi ta'awun alal ithmi wal udwan. Abu na biyar, addu'a. Addu'a ba dare ba rana. Zaka ji mafi yawa muna zama muna jaje, amma kila ni da kai so nawa muka taɓa zama muka yi alwala, muka yi nafila, muka karanta wani suna daga sunayen Allah, muka karanta wata sura daga surorin Alkur'ani, muka yi wa manzan Allah salati, muka ce Allah muna roƙonka, muna tawassali da manzan Allah, ka bai ma ƴan uwanmu musulmi da ke Falastin nasara haka abin da ake. Kila hu taɓa yi ba, sai jaje. Mun manta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka zo Badar, hemar shi ya zo alaihi salatu wasalam, mujahidun suna filin daga ana jihadi, manzon Allah yana nan yana addu'a, yana addu'a har mayafin shi yana sauka, sai na Bakar yana maida masa, yana ce Allah wannan dai su ne al'ummanka, su ne wanda suke kadaita ka a ban ƙasa, in ka bari aka ƙarar da su ya Ubangiji ba sauran mumini a ban ƙasa, ga ka ga su. Me hakan ke nuna mana? Bayan al'ummar musulmi sun fita sun ɗau makami, ga wasu kuma suna yi musu addu'a. Wannan shine darasin da za mu ɗauka yaƙin Badar. Da haka waɗanda suka samu dama a can suka bayar da rayuwarsu da jininsu da dukiyarsu, mu a nan ba mu ce kowa ya ɗau makami ya je ya kashe wani Bayahude ko Kirista ba, ba hikima a cikin yin haka. Dan bai yi bambanci ba mutumin da zai zo a nan ƙasar ko wata ƙasa da ba Isra'il ba, ba inda ake yaƙi ba, sai ce ƴan uwanku suna can suna kashe mana musulmi, kai ma bari in kashe ka a nan. Ƙaramin misalin wannan shine mutumin da ya je kasuwa, kasuwar dabbobi, sai ya fakin da babban motar shi mai tsada, ya shiga ya uzuri, yana fitowa sai ya iske danjan motar shi ta mutu, ko fitilan motar ta mutu, ko gilas ɗin motar ya mutu. Sai tambaya me ya faru, sai ya ce wallahi an fito da wani rago ne nan yana ta hauka, sai ya bugan ma gilas motar ta mutu, gilas ɗin ya mutu. Rago ya mu haka ya to shikenan. Sai ka je gida kana yin fakin ka ga ragon makocinka sai ka buge shi. An yi magana sai ka ce dan uwan shi ne ya kashe mun danja a kasuwa. Ba hikima. Da haka ba wanda ya ce a inda kake in ka ji an kashe musulmi a wani wuri, kai kuma ka zo ka kashe mai wannan addini inda kake, ba hikima a ciki. Ba wanda ya ce ai wannan. Amma dai waɗancan da suke a can sun ba da gudunmuwarsu, mu kuma mu ba da gudunmuwarmu ta addu'a. Haka sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta koyar mana. Muna roƙon Allah albarka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, albarkan alqur'ani, albarkan ibadojin da ake ta yi wa Allah a manyan gurare da manyan salihan bayan Allah. Allah ka sanya nasara mai ƙarfi ga al'ummar Falastin. Allah ka karya Isra'il. Allah duk wanda yake goyon bayan Isra'il Allah ka karya shi.
Allah, duk wanda yake jin daɗin abin da Isra'il take, Allah ka karya shi. Allah, ka nuna kai ne Allah ba tun yau ba. Allah, ka nuna kai ke taimakon wanda aka zalunta. Ya Ubangiji, yau ma ga waɗansu wanda ake zalunta. Allah ka kawo ɗauki, Allah ka kawo taimako, Allah ka kawo nasara, Allah ka karya maƙiyan addinin musulunci a duk inda suke, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.